Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Shirin Daga Masu Kallon Mu shiri ne dai wanda a kullum yake ƙoƙarin amsa tambayoyin da aka samu a shafinmu na zumunta da mawahara, ko kuma ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari. To, yau shirin namu zai canja akala domin zai kawo muku hira ta musamman ga wasu sababbin ma'aikata da wannan tashar ta Arewa 24 ta ɗauka, waɗanda suke zaune a can garin a ƙasar Nijar, waɗanda su ne za su kawo wa Arewa 24 shirye-shirye daga can, kama daga rahotanni da kuma abubuwan da ke faruwa a can, har ma da jin ra'ayikan masu kallon mu. Waɗannan ma'aikata dai ba wasu ba ne ba illa
Abdulkarim Saidu.
Da kuma To, Malam Abdulkarim Sa'idu, za mu so ka ɗan gaya wa masu kallon mu taƙaitaccen tarihinka.
Safiya Ilyasu.
To, sunana dai Abdulkarim Saidu Alsho. Ni dai ɗan jamhuriyar Niger ne. Na yi karatu a banga primary school. Bayan shi na tahi na yi abin ga na yi technician, kamar technician mu wajen mu ake cewa kenan technician ne na yi har bakin licence ita. Yanzu dai ina aiki ne assistant technique a can Equal Access Niger.
A can Nijar. To, a malama fa?
Eh to, ni ma dai 'yar asalin ƙasar Niger ce. An haife ni a Maraɗi, amma na yi makaranta a babban birnin Yamai. Bayan sakandare na yi ilimi mai zurfi na karatun jarida a fannin gidan radiyo, sannan kuma na koma ne a fannin gidan talabijin. Bayan wannan kuma na aiki a cikin kafofin watsa labarai da dama na babban birnin Yamai, amma da wasu jihohi, kuma na yi wasu 'yan filmomi dai haka nan a wannan. Bayan wannan ne na shigo Equal Access. Don yanzu ina ce na kusan kamar shekara 6 ko 7 ina aiki tare da Equal Access Niger.
Madalla. Masha Allah. To, Malam Abdulkarim, yanzu kun yi tattaki kun zo Najeriya, ko da ke dama an ce da Najeriya da Nijar da abu ɗaya ne. To, da kuka shigo yaya kaji yanayin rayuwa da yanayin abubuwa, domin na san kai akalla 'yan kwanaki haka nan?
To, zakkuwa ta dai da na zo Nigeria na ga kaman dai gida ne.
Gaskiya ne.
Nigeria da Niger kakan da an ka faɗi an ce Hassan da Husaini, kamar haka nan ne.
Gaskiya ne.
Da na zo ma, tunda ina Hausa, ana Hausa, mutane muna tare kamar dai wanda mun ka saba da juna.
Gaskiya ne.
Garin dai alhamdulillah babu matsalar da muka gani.
Malama Safiya, a Nijar yadda muke da labari ƙasa ce mai sahara. Kin zo Najeriya kuma ana cikin sanyi, musamman mu nan yankin Kano. Ya kika ji yanayin sanyin nan?
Eh to, abin da ya shafi yanayin sanyi ina iya ce ba kamar ƙasar mu ba, saboda mu Nijar lalle kamar yadda ka faɗa, ƙasa ce mai zafi sosai. To tunda muka zo nan gaskiya cikin sanfi ne muke, ko in ce wani yanayi dai wanda ba mu saba da shi ba, kuma mun ji daɗin zama ciki. Sannan kuma kamar yadda abokin aikin nawa ya faɗa, gaskiya ba mu ji mu ba a bambance, kamar mun ji kamar dai muna gida ne, tunda mun samu kyakkyawan tarbo, mun samu kyakkyawar kulawa, sannan kuma duk inda muka je muna jin ana yaren da muke ganewa. So wato mun ji daɗin gaskiya lokacin da muka yi a nan wurin, a nan Kano insha Allah.
To, a shi wannan filin namu na Daga Masu Kallon Mu, shi kusan ya fi mai da hankali akan ziyartar shafinmu na zumunta da mawahara domin jin ra'ayikan mutane akan shi wannan shirin da wannan gidan talabijin na Arewa 24 yake haɗawa. Kullum in mun shiga muna ganin saƙonni da yawa daga ɓangaren Nijar, kama daga Maraɗi, Yamai, su Magarya, su da Magaran. Yaya za ki bayyana mana yadda tashar ta karɓu a yankin Nijar?
A gaskiya ko ma a ce ba ku da wasu cikakkin hujjoji, mu kankan muna iya bayyana muku hujjoji ko ba a rubuce ba na irin yadda al'ummar Nijar zan ce, don saboda duk inda ake jin Hausa.
Watakila a babban birnin Yamai ne za mu iya ce ba kowa ke samun Arewa 24 ba, saboda sai kana da wannan babban satellite ɗin, kwanon nan.
Kwano, satellite, babban kwano.
Amma duk bancin babban birnin Yamai, ko baka da shi zaka kama Arewa 24. Kuma me yasa mutane suka karɓe ta? Saboda mu a can yawancin shirye-shiryen da ake yi da Faransanci ne ake yin su.
Gaskiya ne.
Guda guda ne ake yi da yaren ƙasar mu.
Gaskiya ne.
So wato Arewa 24 zaka ga labaru ko in ce shirye-shirye da harshen da kake ji. Har da wannan documentaire wani cartoon duk zaka ji da yaren da kake ji.
Ake yi. Da Hausa. Gaskiya ne.
Ba mace, ba namiji, ba yaro.
Gaskiya ne.
Kowa son kallon Arewa 24. Ni yanzu haka gidan iyaye na a Tasawa inda suke yanzu, tun fitowar rana sai gobe rana ta sake fitowa, kullum Arewa 24 ne. Ba su kallon komai sai shi.
Gaskiya ne.
Kuma na je gidaje da dama, kuma muna jin mutane na gayi sosai, wallahi su tashar nan su dai aka yi ma ita.
Gaskiya ne.
Kenan ka gani tele ce ko in ce talabijin ce wadda mu a ƙasar mu babu irinta.
Ba irinta.
Fi sibilillahi babu. Kuma dole ne mutane su yi kwaɗai, mu ma muna kwaɗan a ce yanda a nan wurin kowa na kama Arewa 24, muna kwaɗan a ce mu ma a can ƙasar mu Niger, ko ina duk inda kake cikin gidanka za ka samu damar kallon Arewa 24.
Kuma kuna so a can a ce ko ina. Arewa 24, Gaskiya ne.
Wannan guri muna da shi a ranmu.
To, Malam Abdulkarim, yanzu ga ka a Najeriya, wani irin aiki za ka yi wa Arewa 24 a cikin ƙasar Nijar?
To insha Allahu, in Allah ya sa mun kai can Nijar lahiya, abin da muke so mu yi in mun tahi, kakan da mun ga nan Arewa 24 suna yi kaman gari ya waye. Haka muke so mu zanci akwai al'adu da dama a ƙasar Nijar wanda mutanen Nijeriya ba san da su ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su ne irin su muke so mu zanci aiko rahotanni ma Arewa suna sa mutane su gani.
A rahoto za a tura ko kuma a shiri za a yi sosai kamar gari ya waye?
Shiri, to shiri ne za mu yi kamar dai kakan dace gari ya waye, haka za mu zanci muna turo musu nan Arewa 24 ana sa.
Ok, an kuka yi a can za a turo sai a sa a gari ya waye, ko kuma a shiri za ku yi na awa 1 ko awa 2?
A'a, ba shiri ba ne na awa 1, awa 2.
Rahoto ne.
Rahotanni ne zan ce Na Niger da dama sai mu zanci aikowa 'yan Nijeriya ma su san da al'adunmu da ba su sani ba.
Akan al'adu na Nijar. Gaskiya ne. To a Nijar ya kake ganin su musamman matasa ya suka karɓe ta?
Suka karɓa kamar
Suke kallon Arewa 24?
Eh, to abin ina cewa wata ran ya tabba ni mamaki tunda na ta yi ne cikin wata shop hakan ga na iske matasa suna zamne suna kallon Arewa 24. Ni ma abin ya kama ni kama a babban birnin Yamai. Arewa 24 tasha ne wanda ba a samu, ba kowa ke iya samun shi sai bisan abin ga satellite ɗin. Satellite ɗin kuma can wajen mu kamar biya ake.
Ba kyauta ba ne.
Ba kyauta ba ne.
Sai ka sa kati ko ka biya.
Sai ka sa kati irin wa'annan bisan su ne ake samun shi.
Gaskiya ne.
Na ta na iska matasa na kallon shi, na saya mun gaya da juna, ina nan ga tambaye su. Ce musa sun san wagga tasha, sun ce eh ƙwarai ko suna kallon Arewa 24 kullum tunda Hausa ne ake yi, suna jin Hausa, suna kaman movie su, filmomin su a Hausa ne ake nan ga abin ga fasara su suna ji.
Gaskiya ne.
Tasha ne wanda yake birge su ƙwarai.
Gaskiya ne. To Malama Safiya, kin ce gidanku tun daga safiya har rana har dare har gari ya waye kallon Arewa 24 ake.
Gaskiya. Ba fashi.
To a ganin ki su mutanen Nijar ɗin, musamman ku da kuke cikin gida, wani shiri ne fa burge ku a can?
Eh, to ni ba na samun damar kallon Arewa ko da wani lokaci saboda a Yamai nake kuma ba na da wannan babban satellite ɗin.
Ba su da satellite.
Amma su wato idan na je gida nakan ji musamman mamata, ita tana kallon Dandali sosai da kuma wannan shirin muna ce mishi a Faransanci documentaire, kamar za a gwadi tarihin wani ko kuma za a yi tahirai da ake yi.
Tarihai da ake na su manyan malamai da tabi'in.
Madalla. Tunda takan kalle su da yaren da take ji, ta ce na birge ta saboda tana fahimtar abu da yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan ƙannaina su kuma na cartoon in yake birge su da ake yi na Hausa.
Yan 99. 99.
Shi kuma tsoho shi ma dai na yawan kallon wasu shirye-shirye nashi wanda ya zaɓa. So Ba ɗaya na yarwa, kowa na da shirin da ya laƙame gare shi yana birge shi.
Kuma an wannan shirin ne shi zai ta kalla.
Ba da.
Gaskiya ne. To, shi wannan filin namu fili ne da ake jin ra'ayikan mutane. A ganin ki, mutanen Nijar wani irin tambayoyi suka fi yi muku, musamman ku da watakila kin daɗe kina aiki da Equal Access, kuma Equal Access kamar ita ce uwa ga Arewa 24? Wani irin tambayoyi ke ji suna yawan yi ko korafi?
Ga Equal Access ko ga Arewa 24?
Ga Arewa 24.
Eto, gaskiya ban na ce ina da wani amsa ta musamman game da tambayar ga, tunda ba mu yi wani bincike ba muka gano wani irin tambayoyi, amma mutane na nuna kama suna so, kamar abun ya zai musu kamar wani abu mai tsada ne da sun ka samu, ba su son su sake shi. Kuma sai ka gani duk inda ka je inda ake samun Arewa 24, ko in ka ji mutane na bayani, sai ka ji a ai shi shiri na kaza ba ta yiwa ya bari ya wuce gare shi. Wannan ire-iren maganganun muna jin su, amma ba mu iya musan miye tambayar mutanen su, dai abun na birge su ne.
Su kullum suna
So wala watakila yanzu dalilin wannan hulɗa da za mu soma, muna kyautata zaton cewa kamar dama ce aka ba mutanen Nijar su kusanto Arewa 24. Tun takan yi suna da tambayoyi ko wasu irin abubuwan da suke ɗaure musu kai, amma ba su san wace hanya za su bi su kusanci Arewa 24. Don yanzu muna kyautata zaton cewa da wannan dama horo da muka zo muka koya a nan, muka ga yadda kuke aiki, lokacin da muka fara namu a rahotanni, kamar yadda abokin aikin nawa gai, za su san cewa kenan Arewa 24 tana da wakilai a Niger. So wato kenan suna da inda za su dafa su ba da ra'ayinsu.
Gaskiya ne. To, masu kallo, muna tare da wasu ma'aikatan a gidan talabijin Arewa 24 wanda suke zaune a ƙasar Nijar domin kawo mana rahotanni da irin abubuwan da suke faruwa a can yau da kullum, kama daga har al'adu na ƙasar Nijar. Waɗannan ku ba su ba ne ba illa baƙin da muke tattaunawa da su. Don haka mutanen Nijar, albishirinku, yanzu Arewa 24 ta je gida. Dama dai a gidan take, amma yanzu da kuna aiko mana saƙonni ta shafin mu na zumunta da muhawara, amma yanzu ga wasu daga cikin wakilanmu, ba su kaɗai ba ne ba, akwai abokan aikinsu da wani saƙo za a iya samun su a tuntuɓe su domin su gaya mana. Yanzu za mu je wutar rabin lokaci, amma ba jima za mu yi ba. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muke tattaunawa da wasu sababbin ma'aikata na Arewa 24 mazauna Nijar. To Malam Alkarim, ka zo ka yi horo, ko kuma in ce a Hausance ana cewa horo, wani irin da me ka karanta a wannan horo naka da ka zo kai?
Abin da na karanta, sai dan ce Allah na gode ma Arewa, na gode ma Arewa 24. Abu da yawa ne na gani bisan ɗaukar hoto zuwa ɗaukar rahotanni zuwa editing, duk wa'annan mun yi kwanaki da dama da mutanen Arewa 24, duk sai da Allah ya yi muna tare, suna koya muna, in mun samu matsaloli muna tambayar su, duk suna na kwatanta muna.
Ɗaukar hoto mai motsi da ɗaukar rahoto da kuma ɗora murya akan hoto mai motsin, duk kun koya, yanzu kana ganin ba matsala, kawai turowa za a yi.
Insha Allah, insha Allah.
Alhamdulillah. Hajiya Safiya, yanzu gashi kuna kan hanyar ku ta komawa gida Nijar. Menene ya burge ki daga lokacin da ke taso zuwa yanzu? Wani abu ne wanda kika haɗu da shi wanda ba za ki iya mantawa ba?
A nan Arewa 24, abu na farko da ya birge ni yanayin aikin da na taras.
Gaskiya ne.
So na ga abun akwai tsari sosai. Na san aikin jarida duk inda yake dole ne a ce akwai tsari.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Amma ga yadda na gani ma'aikatan, kowa in aka ce gari ya waye an haɗu a nan ma'aikata, kowa haɗi ka tashi ne ke bisa aikin shi, ba mai hutawa sai an ce 5 ta buga.
Gaskiya ne.
Wannan abun ya birge ni sosai, don ban ga ko so ɗaya ba mutum guda raɓe can kwance ko zamne ko wane ne, kowa guje ne yake cikin aiki.
Gaskiya ne.
So wannan ya tabbatar mini me yasa ashe muke ganin shirye-shiryen Arewa 24 kyakkyawa ne ba kuskure ciki, saboda na gano ana sa kulawa
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Da tsanani wurin yin aiki ingantacce.
Da kuma jajircewa.
Eh, gaskiya mun gani kuma an gwada mana kuma mun ɗan kwatanta haka nan. Gaskiya wannan ba na taɓa mance sa ba, ya birge ni sosai.
Gaskiya ne. To, na san ke ma kin ce kin je gurare da yawa, kin yi aiki a gurare kala-kala. Kin yi aiki a gidan talabijin, kin yi aiki a gidan rediyo na Nijar ɗin babban birni da kuma na wasu jihohi. Yaya za ki kwatanta wato masu sauraro ko kuma masu kallon a Arewa 24 da kuma ragowar wasu tashoshin?
Ragowar tashoshinmu na TV a can?
Eh.
To, tun tushe dai na ga alamar kama tsarin aikinmu ya bambanta da naku. So yadda ku kuke tsara shirye-shiryenku ko na TV ne ko na rediyo ne, na ga ba ɗaya da namu na ƙasashen Faransa ba. Wannan bambanci na fahimce shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kamar Arewa 24 sabon salo ne da masu kallon TV suke kallo.
Gaskiya ne.
Tunda mu a talabijin inda ke gare mu can, salon da muke aiki da shi shine wanda ƙasar Faransa ta koya mana.
Gaskiya ne.
To yanzu me yasa ma mutane suke ga sabon salo ne ba su san shi ba?
Haka.
Wani tsari da kaga ana yi, wani kwaskwarima da ake yi, gaskiya sai a nan ne muka gan shi, a nan muka koye shi, kuma shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kwaɗaita ma su mutanenmu na can Niger kwaɗan kallon Arewa 24.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A kasan an ce duk wani abin da mutum ya sa a gaba akan samu ƙalubale a ciki. Wani irin ƙalubale ka haɗu da shi?
A nan
Daga lokacin da ka taso daga Nijar zuwa nan da kuma yanzu da kake ƙoƙarin komawa gida, wani abubuwan ne kake ganin za su iya zama ma ƙalubale akan wannan aikin naka?
To, abubuwa da dama, kaman daga zakkuwata da na hito daga Nijar, kakan da bicce aiki na ta hodi can wajen mu can Nijar a Yamai capital ɗin, akwai tele kaman 15 wanda suke ba da rahotanni.
Haka.
Amma in ka diba babu kaman ko guda mai yin rahotanni, mai ba da rahotanni na bisan al'adunmu kamar na Hausa.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Duka a Faransanci ne suke yi. Wannan kuma abu ne wanda ya ce ba daɗin yana, ban san ya zan kwatanta ma da kamar Arewa 24. In ka kalla misali kana ga suna Hausa rahotanni, filmomi, komi.
Gaskiya ne.
Ka san harshen da kake ji tun Aha, tun
Eh, ya fi wanda baka ji. Wannan wancan sai dai ka ga hoto, ka ji kana kallon hoto ana faɗa abin da baka ji. Nan kuma ga hoto yana motsi, sannan kuma ga abin da ake faɗe da yarenka kana ji.
Madalla. Kana ji. Aha.
Gaskiya ne.
To shine muna kokarta insha Allah zuwan mu Niger, insha Allah mun gani nan mun zo mun ga kakannin mutane arewa su ce aiki aiki, kuma kowa san da aikin da suke nan gai.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah da za mu ce eh.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malama Safiya, na dawo gare ki. Kamar yadda na tambaye shi, kowane irin abu in ka sa a gaba kana fuskantar ƙalubale, wato matsaloli. A ganin ki wani irin matsaloli za ki iya fuskanta akan wannan aikin naki?
Eh to, lalle ba a ce ba matsaloli. Ni tun da na fahimci tsarin aikin Arewa 24, babban matsalar da ta zo mini a kai shine kamar idan za mu shiri ko rahoto a can Nijar muna son mu aiko a nan Arewa 24, babban matsalar da za mu samu ita ce ta yare. Me yasa na ce haka? Saboda lalle muna jin Hausa, al'ummar mu yawancinsu da Hausa suke yi.
Gaskiya ne.
Amma miye matsalar? Za ka samu masani ya karanci abun, aikin shi ne fiye da shekara 30, amma idan ka ce maka ya fassara maka da Hausa abun da ilimin nan nashi ya ce, sai ya kasa, sai ya ta sa maka Lafazozi na Faransanci.
Sai ya kasa. Faransanci.
Wannan babban matsala ce da za mu fuskanta.
Gaskiya ne.
Fi sibila na ga wani shiri na Arewa 24 aka kawo kwararre likita a nan. Tunda aka fara shirin har aka kare bai sa kalma ko ɗaya ta Turanci ba. Hausa ce. Mu kankan muna zamana muna kallo mun gane abu da yawa da da ba ta yiwa mu fahimci wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kaga wai sunan mun dan gane wani abu, to ta kaka ga wanda bai ma yi karatu ba.
Gaskiya ne.
Kenan wannan babban matsala ce da za mu fuskanta, ba mu san ba dai yaya ne abun zai kasance, amma wannan akwai shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, a kin faɗi matsaloli da za a iya haɗuwa da su lokacin da ake kan aiki.
Musamman wajen tattaunawa da masana a cikin ƙasar Nijar. To wani kuma irin nasarori ke ganin za a iya samu?
To nasarori akwai su.
To.
Kamar yanzu yanda mu duka muka sani, yanda aboki na ma furta ɗazu, Nigeria da Niger, Hussein ne da Hassan, ɗan wa da ɗan ƙane.
Dan Juma ne da ɗan Jummai.
Mun haɗa ɗan Juma da ɗan Jummai. Mun haɗa al'adu da dama, mun haɗa yare, mun haɗa tarbiyya da sauransu.
Gaskiya ne.
Amma nasarorin sun danganci abun da ya bambanta mu.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu idan ka je, akwai abubuwan da zaka iske ko tarbiyyarmu ko al'adunmu ko yanayin rayuwarmu zai bambanta da na 'yan garin ga. Kenan kaga wannan bambanci shi ke kawo ci gaba. Abun da ya bambanta ka da wannan shine zai sa zaman ku yayi daɗi.
Gaskiya ne.
Don wannan nasarori ne da lalle mun san da akwai su ƙasar Niger, saboda in ka ɗauka kowace jiha ta Niger ko kowane gari na Niger, za ka iske al'adu, za ka iske tarbiyoyi da suka bambanta daga wagga kabila zuwa wagga kabila. Kabilan mu tara, amma duk in ka je kowane da nashi.
Da nashi irin tarbiyya da al'adarsa da yake gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum.
Wannan abun ban sha'awa ne. Kuma duk akwai lokutan da kowace kabila takan tsara abubuwa na ban sha'awa na gwadin ita wace ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abubuwan nan kamar su kirsale, ko ban san kun taba zuwa, wasu fima, wasu wane ne, abubuwa ne masu ban sha'awa. Akwai abubuwa na al'adu da dama da ina ji mun kama ɗoka har mu rasa ma ba su da iyaka.
Yadda za ku Gaskiya ne.
Wannan riba ce da Arewa 24 da mu duka da masu kallon Arewa 24, riba ce da za mu ci gaba ɗaya mu insha Allah.
Gaskiya ne. A to Malam Abdulkarimu, yanzu a ganin ka, yau ga ku kuna Nijar, ku ne ma'aikata na Arewa 24 wanda za su duka turo da saƙonni. Wani irin buri kake da shi domin ciyar da ita wannan tasha gaba a yankin na Nijar?
To burin da zan iya cewa, kamar kakan da bice aiki na ta hodi, Nijar in ka diba akwai abu da dama na al'adu kamar su Kirsale, ina ji Arewa 24 sun taɓa zuwa can su guda.
A sun taɓa zuwa suka ɗauko biyano.
Sun taba da aha biyano ne ko ba su ta Kirsale, akwai su Kirsale, akwai su biyano, suna da dama abin ga da ake yi wanda mutanen Nijeriya ba su san da shi ba. Mutanen Nijar ma da suke ciki da yawancin duka ba su kaman jaridu ba su tahiya can wajen su su zo su kama a harshe su zo su sa rahotanni mutane su gani su gane ya ne suke.
Gaskiya ne. To Malama a Safiya, wani buri kike da shi na ganin cewar za ku yi aiki tukuru a can yankin ƙasar Nijar domin ciyar da tashar Arewa 24 gaba a Nijar ta samu karbuwa fiye da ta samu a nan ƙasar Najeriya?
Eh to.
Duba da cewar Najeriya sun fi ku yawa, kuma Najeriya akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai wasu ƙabilu wanda ba masa jan Hausa. Amma kin ce a Nijar gabaki ɗaya ƙabilun nan guda tara kowanne yana jan Hausa. To wani irin ƙoƙari za ku yi na cewa ku ne wakilan Arewa 24 a can Nijar domin ciyar da ita wannan tasha gaba?
Eh, gaskiya ne, cikin yawancin ƙabilun da ke Nijar da wuya a samu ƙabilar da babu mai jin Hausa. Wannan haka ne. To babban gurinmu lalle dama ce ga ƙasar Nijar ta ƙara inganta ko ƙarfafa hulɗarta da al'ummar ƙasar Najeriya, dama dai tarihinsu ɗaya. Sannan kuma dama ce ga Arewa 24, bayan irin abubuwan da take nunawa na rayuwar al'ummar Nijeriya, kuma za ta samo wasu labarai sabbi na makwabciyarta kuma 'yar uwarta Niger, wadda suka hada yanayin rayuwa kusan ɗaya, don ta ƙara bayyana ma masu kallonta. Kenan nan ma wata karuwa ce ga Arewa 24. Kuma gurinmu wancan wanda zai haɗa al'ummar mu, kamar yanzu rahotannin da muka yi zance ɗazu, za mu ɗauko rahoton 'yan Niger bisa ra'ayin da watakila a nan Arewa 24 an yi shi, an shi ra'ayoyin 'yan Nijeriya. Kenan mu ma za mu ɗauko na 'yan uwansu 'yan Niger, su ma ga irin tunaninsu, ga irin fahimtarsu bisa wannan abu. Kenan karuwa ce ya watakila wani zai yi da wani, kuma abun zai sa a zamo ɗai.
Kuma shine gurinmu.
Dama ɗayan ne.
Eh, dama ɗaya ne, abun ya ƙara ma da zumuncin ya ƙaru, Komi ya ƙaru, a samu haɗin kai, a samu a zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Abin da ƙara sa danƙon zumunci da ke tsakaninmu da Nijar ya ƙara ƙaruwa. Gaskiya ne.
Mu shine gurinmu. Kuma a yanda Arewa 24 ta ɗauko tsarin ta, ina ga can ne za a kuma Allah ba da sa'a insha Allah.
To masu kallon mu, duka-duka an muka zo ƙarshen wannan tattaunawa, ko kuma in ce wannan hira da muka yi da sababbin ma'aikatan Arewa 24 waɗanda suke zaune a ƙasar Nijar, waɗanda kuma su ne za su riƙa turo mana da rahotanni da kuma saƙonni da kuma shirye-shirye daga can yankin na ƙasar Nijar. Waɗannan baƙin ko su ne waɗanda muka tattauna da su yanzu, Malam Abdulkarim Sa'idu da kuma Hajja Safiya. A madadinsu a yanzu muna muku fatan Allah kai ku gida lafiya, amma ban sani ba ko da akwai wani ƙarin bayani da za a yi.
To a madadin kuma abokan aiki namu saura, tun da mu fuɗi ne, akwai Abdulrazak Idrisa da kuma Safura Dobi. Mu huɗu ne muka zo.
Abdulrazak Abubakar.
Abdulrazak Abubakar da Safura Dobi.
To duka muna muku fatan alheri yadda ku zo Arewa 24 lami lafiya, Allah mai da ku gida lami lafiya, kuma Allah ba da iko a fara turo mana saƙonni da shirye-shirye masu ingantarwa. A madadina da su nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya.